Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 5. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta ɗauki nauyin kawo muku shi kuma ta rubuta shi da hannunta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe ga waɗanda suka danna mana kuma su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washegari da ya tashi haka yake jin jikin shi ya yi mashi nauyi har ya gama shiryawa zai fita. Yau kam har bakin ƙofa Aisha ta raka shi saboda yadda ta ga yanayin shi kamar zazzaɓi ma ya kama shi. In dai ka ji jikin babu daɗi ka dawo gida don Allah, ba ma zan fita ba yau ko da za ka dawo. Fuskar ta ya tallafa da hannun shi sai ka ce wani yaro ki je aiki a banki insha Allah komai zai yi daidai. Girgiza mai kai ta yi. Na riga da na ce Dawud ya biya ya faɗa musu ba zan je ba ma. Murmushi ya yi mata yana ya ma rasa abin da zai ce banda godiya ga Allah da ya mata. Yau Allah godiya da ya ba shi mata mai ƙaunar shi har haka. Mashin ɗin shi ya hau yana tura shi zai tafi. Ba ka yi addu'a ba, ta faɗi bai ce komai ba ya ɗanyo baya da mashin ɗin. Sai da ya addu'o'in fita daga da neman tsari sannan ta ƙara mishi da wasu ya wuce. Bai san me ake a garin ba cunkoson da ke akwai yau ya fi na kullum. Har ya kusan makara kamin ya isa wajen aiki yau. Yana shiga ofis ɗin ko zama bai yi ba ya ji an turo ƙofar. Ranshi ya ɓaci lokaci ɗaya sanin ko wace ce. Ga abin da ke ƙara ɓata mishi rai kenan. Sam ba ta iya sallama ba in za ta shigo sai dai kawai ya ganta kamar wadda aka aiko. Zama ya yi fuskar shi babu walwala ya ce lafiya? Ba ta amsa mishi ba. Yana kallon ta ta tako jikinta sanye da ɗinkin atamfa da ga ɗaurin nan sai a slow. Gyalenta da bai ga amfanin shi ba ta ɗan rataye a kan kafaɗarta na dama. Kujera ta nema ta zauna tana fuskantar shi. Hannuwanta ɗaya a cikin ɗaya tana wasa da su. Da alama akwai magana a bakinta sai dai ta rasa ta inda za ta fara. Zuciyarta doka take da ƙarfin gaske har gumi take ji yana fito mata da bata san ko daga ina yake ba. Ina da ayyuka a gabana lafiya? Ya sake tambaya da ƙosawa a muryar shi cikin idanuwa ta kalle shi. Muryarsa na bata mamaki saboda rawar da take haka ita ma tata. Nan ne ta fara yin ina ta ce dama ina so na yi maka magana ne. Ya ce ina jin ki. Ya faɗi ba don yana son sauraron ta ba sai don ba shi da wani zaɓi. Yana kallon yadda take haɗiyar yawu dama ka ga ba ɓoye-ɓoye. Ta ranar da na ɗora idanuwa a kanka na rasa me nake ji. Auwal ban taɓa jin abin da nake ji a kan wani ɗa namiji ba irin yadda nake ji a kanka. Kawai ina so. Kallonta yake wannan karan shi yake jin gumin kamin ya katse ta da faɗin. Na ji na kuma gode ki yi haƙuri Hajiya Biba. Ki mun taimako ba kuma zan manta ba amma ina da mata har da yara huɗu. Ba kuma ni da ra'ayin ƙara aure ki yi haƙuri. Da duk abin da ke fitowa bakin shi da yawaitar ƙunar da zuciyarta take yi, Guzai ta yi kuskure. Da gaske son Auwal take musamman yadda ta ji wani kishi ya turnike ta. Muryarta a sanyaye ta ce ban ce ka aure ni ba ni ma.
Ba sai ka aure ni ba in dai za mu kasance tare. Miƙewa ya tsaye yana mata kallon kin samu taɓin hankali. A zuciyar shi addu'ar neman tsari daga sharrinta yake a fili ya ce, Hajiya Biba subhanallah, kina cikin hankalinki kuwa me kike nufi? Ita ma miƙewa ta tana ɗora hannayenta kan tebul ɗin da ke tsakaninsu ta ce, abin da kake tunani nake nufi, zan biya ka ko nawa kake so, ka faɗi farashinka in dai za ka biya min buƙatata. Bai san lokacin da ya wanke ta da mari ba, ba Hajiya Biba ba shi kanshi mamakin marin yake. Kallon shi take riƙe da kunci. Tun kamin ya buɗe baki ta san zuciyarta ba za ta taɓa barinta ɗaukar matakin wannan rashin mutuncin da ya mata ba. Wani irin kallon ƙyamata yake mata da shi ya fi mata ciwo fiye da wannan marin da ya mata. Yanda yake kallon ta da tsana hakan ya sa cikin zuciya ta ce, ka daina kallo na haka, kamar bambancin da ke tsakanina da kai wani babba ne. Fitar min daga ofis ya faɗi yana kallon ta kamar yana son sake marinta. Wallahi sai na same ka, kai baka isa ka wulaƙanta ni ba a tsawace ya ce. Na ce ki fitar min daga ofis, Allah zai kare ni daga sharrinki. Dariya ta yi cike da takaici ta ce zan baka mamaki Auwal. Ta faɗi tana juyawa ta fice daga ofis ɗin haɗi da ja mishi ƙofar da ƙarfin gaske. Komawa ya zauna yana dafe kanshi cikin hannuwan shi, jikin shi ko'ina kyarma yake. Bai taɓa ganin bala'i irin wannan ba, bai ma taɓa ganin mace irin wannan ba. Sam babu kunya idanuwanta babu tsoron Allah da za ta jefo mai irin wannan baƙar maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake jerowa babu adadi. Komai ya ƙwace mishi. Ya san abin da zai yi, ya san abin da ya kamata. Takardar ya zaro ya ɗauki biro ya soma rubutu yana gama a ofis ɗin ya ajiye ya miƙe ya fice. Har ya ɗauki mashin ɗin shi yana jin gabaki ɗaya komai ya kwance mishi. Kamar yadda Aisha ta faɗi tana gida zaune abinta bata je aikin ba. Mashin ɗin shi ta ji da sauri ta fito gabanta yana faɗuwa. Ta ɗauka jikin shi ne ya tashi ko bari ya kafa mashin ɗin bata yi ba ta kai hannu tana taɓa fuskar shi da wuyan shi. Bata ji zazzaɓi ba ajiyar zuciya ta sauke tana jero hamdala. Sannan ta ɗan matsa ya kafe mashin ɗin ya sauko. Fuskar shi take kallo idanuwan shi ya ɗora a kan hannuwan shi ya ɗora a kan kafaɗarta yana kallon ta. Yanayin kallon nan na taɓa mai har zuciya jikinta babu ƙwari ta ce lafiya. Kana kallo na kamar yau ka fara gani na. Sauke numfashi mai nauyi ya yi haɗi da cire hannun shi daga kafaɗarta. Yana tallafar fuskarta da duka hannuwan shi. Ina ƙaunar ki Aisha. Kamun tai magana ya ja ta ƙirjin shi ya rungume ta bata ce komai ba sai ta zagaye hannuwanta ta baya tana riƙe da shi. Sun jima a haka sai da ya ji wata nutsuwa da zai iya bayani sannan ya zame daga jikin shi. Hannuwanta ya kama suka wuce falo. Ƙasa ya zaunar da su kan kafet ɗin ɗakin a natse ya ce, akwai abin da ban faɗa miki ba, ba wai don ban yarda da ke ba ko ba ki kai in faɗa miki damuwata ba ne. Sai ɗan dalilai masu yawa kin san Hajiya Biba wadda ta yi sanadin samun aikina. Kai ta ɗaga mishi da sauri alamar ta fahimta hankalinta gabaki ɗaya a kan shi. Hannu ya sa ya murza goshin shi kamin ya ci gaba da faɗin. Tunda na fara aiki a wajen kullum sai ta shigo min ofis da maganganu haka. Ya nake da sauransu. Mu je cin abinci tare ba na so saboda yanayinta bai min ba sai yau. Tauna nauyin maganar yake ba shi ya furta ba amma maimaitawar kunya yake ji da ƙyar ya ce, wai nema na take Aisha. Hannu ta kai tana riƙe bakinta haɗi da salati zuciyarta na dokawa da ƙarfin gaske. Ba don bata ji kishi ba, tsoron da ya kama ta ne ya danne shi. Allah ya kare ka daga kaidinta.
Ni Aisha, mai duniyar nan take zama haka, o Allah na. Ta faɗi muryar tana rawa, a zuciyarta tana hango jerin tashin hankalin da zai iya samun mijinta da shaiɗan ya yi galaba a kansu. Wani sabon tsoro ne yake ziyartar ta da ta tuna washegari zai koma ofis ɗin. Lokaci ɗaya tsanar Hajiya Biba da take son jefa ta kokwanto a neman lahirar mijinta ya cika mata zuciya. Muryar shi ta katse mata tunaninta, Hajiya Biba abin tsoro ce. Na niyyar barin wajen aikin dama nan da wata 2 kuɗin jarabawar Dawud ne kawai nake jira in haɗa. Kuma hakan ba zai yiwu ba, Allah zai kawo wata hanyar. Na bar musu takardar barin aiki. Girgiza masa kai Aisha take tana ɗora hannuwanta a kan nashi, cikin idanuwa ya kalle ta. Zama kusa da mace irin ta haɗari ne, ina gudun shaiɗan Aisha. Har yanzu zuciyata wani iri take min. Matsawa ta yi tana rungume shi, tana jin yadda yake sauke numfashi cikin kunnen shi take faɗin. Allah ya tsare min kai, alhamdulillah Allah ba zai hana mu yadda za mu yi ba insha Allah komai ya ƙare. Murmushi ya ɗan yi har ranta take ƙara ma Allah godiya, ba ta son shigo kusa da inuwar Hajiya Biba, ballantana ita kanta. A zamansu da shi ba ta taɓa ganin abin da ya tsorata shi haka ba. Tsoron shi ne ya sake girmama nata a kan Hajiya Biba. Insha Allah ya faɗi yana jin wata nutsuwar zuciya ta daban. Magana ta gaskiya ne, Allah ba zai hana su wata hanyar ba. Sakin shi ta yi ta zauna hannunta riƙe da nashi har ranta take ma Allah godiya da ya ƙetarar mata da shi daga sharrin shaiɗaniyar nan Hajiya Biba. Kallon ta yi, wallahi na gaji da aikin ofis, da ina da jari kawai yaya zan dinga bi kasuwanci ya fi min. Sakin hannun shi ta yi ta miƙe, daman tun da ya ce ya bar aiki dabarar ta ta faɗo mata, ina zuwa. Da hannu ta nuna mishi minti 2 ta wuce ɗakin baccinsu. Ba ta kai mintuna 5 ba ta fito da takardu a hannunta. Zama ta yi da murmushi a fuskarta ta miƙa mishi takardar ta ce ga jari nan. Karɓa yana yatsuna fuska cike da mamaki dubawa ya yi. Takardun filinta ne na iyayenta masu kuɗi ne sosai. Mahaifinta ya rasu da cikinta, mahaifiyarta kuma ta rasu wajen haihuwa. Ko hotunansu ba ta taɓa sani ba. Ta taso a hannun kawunta ne filin shi kaɗai ta tsira da shi. Sun danna komai na dukiyarta, shi ma don kar a ce ba su ba ta komai ba ne. Girgiza mata kai yake yana ɗora mata takardun kan cinyarta. A'a kin san dai abin da ba zai faru ba ne ba. Saboda me? Da gaske nake yi, ka siyar a biya ma Dawud kuɗin makarantar shi. A biya ma su Tayyab kuɗin makaranta na shekarar nan duka. Sauran kuɗin kuma ka yi amfani da su. Murmushi yana kallon ta, in biya ki yaushe? Kin ga ɗauke takardun nan ki adana. Sosai ta kalle shi. Ni ba rance na baka ba, kyauta na baka. Kuma ya amfaninmu ne duka ko? A iya zamanmu baka taɓa nuna min mugunta ba. Duk abin da ka samu namu ne gabaki ɗaya. Sabida me abuna ba zai zama naka ba? Hannunta ya kamo ya riƙe ya ce, ba haka ba ne, ba zan iya karɓa ba ne ba. Wannan ai shi kaɗai kike da shi da za ki kirawo naki. Allah zai kawo mana wata hanya. Kallon shi take ranta a dagule. Filin ne kaɗai zan iya kira nawa, kai fa, su Dawud ɗin fa. Me amfanin ajiyar abin da ba zai amfanar da mu ba? In baka karɓa ba zan ji kamar har yanzu ba mu zama ɗaya ba. Kamar komai naka kenan, hakan yana nuna ba nawa ba ne, ni ma kuma nawa ba naka ba ne ba. Takardun ta ɗauka daga cinyarta ta miƙa mishi, hannu ya sa ya karɓa. Yana jin sun yi mishi wani nauyi, maganganunta ne sun taɓa mishi zuciya. Kallonta yake bai san me zai ce ba.
Ban san me zan ce ba, ya faɗi muryar shi ɗauke da wani yanayin dariya. Dariya ta yi, ka ce Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin da za ka fara. Allah ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali ya shirya mana zuri'armu. Amin summa amin, ya faɗi yana sumbatar hannunta da yake riƙe da shi. Na gode Aisha, Allah ya min arziki da zan maida miki da ninkin shi. Girgiza mishi kai ta yi, Allah ya azurta ka. Amma ba na son ka mayar min, kar ka canja ƙaunarka a gare ni. Wannan ya fi min kowace irin kyauta. Dariya ya yi yana jin ƙaunarta da take kira. Tana ƙara girma a cikin zuciyar shi. Insha Allah, ya faɗi, kanta ta kwantar a kafaɗar shi hannunta cikin nashi. Ƙaunar shi da ta yaransu suna mata yawo a cikin zuciya da kanta. Marubuciya Lubna Sufyan ta ƙara da cewa, ina fata abin da zan faɗa muku a yanzu zai canja zuciyar ko da mutum biyu ne, saboda ya canja tunanina ga baki ɗaya. Lokacin ₦100 ce a wajena ina ganin me zan siya da ita, sai jiya da na je kasuwa na ga wani tsoho yana siyar da yalo. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya yi yawo har ya gode wa Allah. Gabaki ɗaya yalon ba zai wuce na ₦500 ba, na ɗauki 100 da ni da raina na bashi. Tsoho ne da zai kai shekara 70. Hawaye ne cike a idanuwan shi lokacin da yake min godiya. Abin ya dame ni sosai da sosai. Magana ta a nan ita ce, abin da ka raina zai iya canja rayuwar wani ta yini ɗaya. Suna nan gefen hanya masu sai da yalo, abin tsifar kai, igiyar guga, shebur da dai sauran kayan da ba ko da yaushe ake amfani da su ba. Mu daina ɗauka ya yi kaɗan, ₦20 in kuka bayar 'yan uwa za ta zama mai ma'ana a awa ɗaya na rayuwar wani. Ku fara daga yau. Kar ku jira ku samu da yawa kamun ku bayar, kar ku jira ranar da ba ku da tabbas ɗin zuwanta. Ku yi amfani da ranar da kuka gani ku bayyana murmushi a fuskar wani bawan Allah. Abin da ka raina shi wani yake nema a rayuwar shi domin ta canja rana ɗaya. Don Allah ku duba ku yi ko sau ɗaya ne. Ku tura gaba ma wani ya ji ko ya gani. In ba za ka iya canjawa ba da bayarwa, to ka tura saƙon ya je gaba. In wani ya karanta ya aikata zai zama kana da kaso a ciki. Allah ya ba mu ikon taimaka, Allah ya hore wa al'ummar shi. Amin summa amin. Sati 2 kenan suka wuce, ba Auwal kaɗai ba hatta ita Aisha za ta ce Allah ya sanya masa albarka a kasuwancin da ya fara. Kamar daman can duk wasu ƙofofin samun shi a cikin kasuwancin. Gane hakan ne kawai bai yi ba a baya, kuma su duka sun ji daɗi. Domin kuwa yayan nasa da ya ɗora shi a kan hanyar kasuwancin ya bar shi a nan garin Kaduna. Dama yana ta saka yara a harkar shi ta nan ɗin, mutane babu amana. Sanin su Auwal ɗin ba su da ra'ayi ne ya sa shi bai neme su ba, sai da ya je da kanshi ya yi masa magana. Zaune suke tana taya Sajida yin assignment ɗinta, Dawud ya shigo da sallamar shi. Littafin da ke hannun Ummi Sajida ta karɓe da gudu ta ƙarasa wajen Dawud ɗin tun kafin ya zauna. Yaya zo ka koya min. Ta ce in yi lallai Sajida, kamun ki ga yayan wa yake taya ki. Dariya ta yaɗi da faɗin dama fa shi nake jira. Karɓar littafin ya daga hannunta suka ƙarasa inda Ummi ke zaune kan tabarma. Zama ya yi Sajida na gefen shi. Gabaki ɗaya hannuwanta kan cinyar shi suke. Ya kalle ta haɗi da faɗin Sajida son jikinki ya yi yawa. Turo baki ta yi tana shagwaɓe mishi fuska, girgiza kai kawai ya yi. Ya kalli Ummi da faɗin sannu da zama Ummi. Na ji gidan shiru, ina su Tayyab? Murmushi Ummi ta yi ta ce Tayyab sun fita da abokanan shi, Zulfa kuma Labib ne ya zo. Da fara'a Dawud ya ce yaushe ya dawo?
Ya ce ta ce ɗazu da safe, amma zai fita anjima, ko da za ka je ku gaisa da daddare za ka same shi. Jinjina kai Dawud ya yi, daga fara'ar da ke fuskar shi za ka gane kusancin da ke tsakaninsu da Labib ɗin. Tare suka tafi da Zulfa. ‘Yar dariya Ummi ta yi ta ce, "Abin da ka sani ne ai, in ba Labib ya tafi ba, ba za ka ga ƙafarta a cikin gidan nan ba." Dariya Dawud ya bai ce komai ba, ya mayar da hankalin shi kan Sajida yana taya ta assignment ɗin. A zuciyarsa kam ya san Labib ɗin ma saboda Zulfa ya zo. Yana fama da aiki da mutane, ina ya ga lokacin ziyara. Kowa a zuri'arsu fata yake da jiran lokacin da Zulfa za ta ƙara girma. Don babu wanda ba zai karanci ƙaunar da ke tsakaninsu da Labib ba. Zaune take kan kujerar ofis ɗin ta dafe cikin hannuwanta. Sati 2 kenan ko a hanya ba ta ƙara cin karo da Auwal ba. Ta yi mamaki da aka ce mata ya bar aikin bayan kwana 2 da ta zo ofis ba ta ganin shi. Ta ɗauka zuciyarta za ta haƙura. In ma akwai abin da ya canja shi ne ƙara katar son Auwal da zuciyarta ke yi. Ga shi son ganin shi take yi, amma kullum kamar ta saka ihu haka take ji. Rasa kowace irin jaraba ce wannan. Makullan motarta ta ɗauka ta fita daga ofis ɗin. Zuwa ta yi ta faɗa cewar ba ta da lafiya za ta je asibiti. Ba ƙarya ta yi ba, sai dai rashin lafiyarta ba ta zuwa asibiti ba ce. Maganin ciwon da yake damunta na tattare ne da Auwal. Ko da ta fito mota ta shiga ta nufi gidan Huzai. Tana shiga ko sallama ba ta yi ba ta zauna kan kafet ɗin ɗakin. Tana ɗora kanta kan ɗaya cikin kujerun. Kuka ta saki mara sauti tana jin Huzai na tambayar ta ko lafiya, ta kasa magana sai kukan da take yi. Tasowa Huzai ta yi ta dafa kafaɗarta ta ɗago fuskarta cike da hawaye. Wace lalata ce nake gani yau Biba, kuka kike fa? Huzai ta faɗi ta kasa yarda da abin da take gani. Rabon da ta ga hawaye a idanuwan Biba tun ƙuruciyarsu lokacin da ta yi ciki ta koma gida aka koro ta. Hannu Hajiya Biba ta sa ta goge fuskarta tana gyara zama cikin ƙuna rai ta ce, Huzai, ba za ki gane me ke damuna ba. Ganar da ni don abin ya soma bani tsoro. Kallonta ta yi sosai, Auwal Huzai, son Auwal zai kashe ni da raina. Tafa hannaye Huzai take, na ɗauka an wuce wannan babin. Na ga baki dawo ba na ɗauka kin gama da shi. Ko shi ya gama da ni ba? Bai amince ba kuma daga ranar ya ajiye aiki har yau bai sake dawowa ba. Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Wallahi ina son shi har cikin raina. Ban taɓa son wani namiji ba a rayuwa sai Auwal. Ga shi ban san yadda zan same shi ba. Dafa ta Huzai ta yi tana faɗin, kwantar da hankalinki, kina da ni a garin Kaduna, akwai namijin da ya isa ya gagare ki ne? Zanin ta Hajiya Biba ta kamo tana goge fuskarta sosai haɗi da mai da baki ɗaya hankalinta kan Huzai. Da gaske Aminiya? Da gaske nake, tashi mu je wajen Malam Ɗanlami. Ai ban san abin ya kai haka ba. Da sauri ta miƙe Huzai ta shiga ciki ta ɗauko mayafinta. Su dukansu kan kafaɗarsu suka ɗora mayafan suka fice daga cikin gidan. Tsaf Huzai ta yi ma Malam Ɗanlami bayanin halin da Hajiya Biba take ciki. Ɗan falanki da yashin ya yi shiru yake ciki ya janyo gashi. Suna zaune suna kallo ya zana ya goge. Kamun ya kakkaɓe hannayen shi ya kalle su ya ce, yana da mata da yara huɗu ko? Rausayar da kai gefe Hajiya Biba ta yi. Na san yana da mata amma ban san 'ya'yan shi ko nawa ba. Shi dai sunan shi Auwal. Sake zane a kan yashin ya goge ya ɗago ya kalle ta da murmushi. Shi ɗin ne akwai ƙaddara mai girma da za ta shiga tsakaninku. Da sauri ta ce, Malam ban gane ba.
Murmushi ya sake yi, yanzu dai me kike so a yi? Kallon Huzai ta yi ta ɗaga mata kai tana nuna mata alama da ido cewar ta faɗi ko me take so. Ɗan gyaran murya ta yi ta ce, ni na rasa ma me nake so a yi. Hararar ta Huzai ta yi ta karɓe zancen da faɗin, Malam a kama mata shi a hannu ya ji duk duniya in bai kasance kusa da ita ba baya jin daɗi. Ya zamana jin muryarta da ganinta su ne kwanciyar hankalin shi. Wata shu'umar dariya malam ya, 50,000 za ta fara bayarwa na turarurruka. Zan yanke kuɗin aikina idan aikin ya kama. In kuma bai ci ba ta zo ta karɓi kuɗinta. Da hanzari ta buɗe jakarta da kuɗaɗe ciki har da albashin da ta karɓa tun satin da ya fita. Amma saboda ba ta da wata natsuwa ko taɓa ba ta yi ba, ƙirgawa ta yi ta miƙa mishi. Yanda take ji har gidanta za ta iya bayarwa in dai za ta samu Auwal. Ya karɓa ya ajiye a gefe sannan shi ma ya miƙe. Cikin ɗaya ɗakin nashi ya shiga ya jima sosai kamin ya fito ya zauna. Abubuwan da ke hannun shi ya ajiye a ƙasa ya ɗauki wata kwalba. Kin ga wannan ki tabbata ko ta yaya ne ya shaƙi ƙamshin turaren. In ma da hali ya taɓa jikin shi. Karɓa tai tana jujjuya kwalbar turaren sannan ya sake miƙa mata wata. Wannan kuma a fuskar ki za ki shafa. Wannan ki ajiye shi sai kin same shi a hannu za ki dinga shafawa a jikinki. Wannan maganin a abu za ki zuba masa ya ci, ki tabbata ya ci shi fiye da sau uku. Komai zai yi daidai. Kwashewa ta yi suka yi mishi godiya sannan suka miƙe suna ficewa. Suna shiga motar Hajiya Biba suka zauna ta kalli Huzai ta ce, ba aikata abin da malam ya ce ba ne wahala, in dai zan ga Auwal bayan ban san inda yake ba. Tsaki ta yi, kina bani mamaki, wai yaushe kika yi sanyi haka ne? A ofis ɗinku babu inda ake ajiye rekod na komai kan mutum sai idan aka ɗauke shi aiki? Dariya Hajiya Biba ta yi ta ce, wallahi wannan tunanin bai zo min ba. Liti zan ba kuɗi ya ɗauko min fayil ɗin shi. Tafawa suka yi suka yi wata shewa. Ta ce Auwal ya zo hannunki ya gama kuwa. Kallon Biba ta yi tana faɗin, Biba ba komai ba ce a garin Kaduna in babu ke Huzai. Kina da babbar kyauta in aikin nan ya ci. Ta ƙarasa maganar suna yin dariya ga baki ɗaya kamin ta tayar da motar ta su ci gaba da tattaunawa a hanyarsu ta komawa gidan Huzai. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.